Sannan in ka dube shi kuma logically, kuɗin beli kamar kuɗin ransom ne ai. Wannan tsarin bai da bambanci da kidnapping.
Kuma
kun riƙe mutum ko akan laifi ko ba akan laifi ba, kun ce sai kun ba shi kuɗi kafin ku sake shi. The same thing kidnappers abin da suke yi kenan dama. Za ga har ciniki ake a police stations da kuma divisions nan ma ana ciniki. A kawo kaza, ka ga ana cinikin mutum kamar akuya. Za ka sayi 'yancinka sai ka biya kuɗi kafin a kuma yanayin laifinka, yanayin girman laifin, yanayin
A mai kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan fili da muka yi wa take Shari'a Saɓanin Hankali. Shiri ne da ke bibiyar harkokin shari'a da ma harkoki da ya shafi hukunci, musamman ma kama daga abin da ya shafi jami'an tsaro, 'yan sanda, civil defense da dukkanin sauran nau'ukan wato jami'an tsaro. Irin satoka sakatsi da ake samu tsakanin al'umma da kuma jami'an tsaron, a wasu lokutan ma har ya haɗa da ita kanta kotu, kaga ana ta kai ruwa rana, musamman ga wanda suke shigar da ƙara da kuma su alƙalai, wanda da yawa daga cikin hukunce-hukunce da ake samu ana ganin cewa akwai alƙalai wasu daga ciki gurbi da ke wato yin abun da ya kasance son zuciya ko son rai, a sa'in da su ma jami'an tsaron ake samun irin waɗannan ɗabi'u daga cikinsu. To a yau za mu ɗaura ne daga inda muka dakata a shirin da ya gabata kan batun da ya shafi shigar da ƙara ofishin jami'an 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro kamar na civil defense da dukkanin ma sauran nau'ukan jami'an tsaro, DSS da dai sauransu. A zauren kuma mun saba kasancewa da Barista Nafi'u Abubakar, lauya mai zaman kanshi kuma ɗan gwagwarmaya kan batun da ya shafi hakkin bil'adam. Barista, ina ma barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan lokaci. Na barista, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da kake bayani yanayin shigar da ƙara da kuma yadda al'umma suka wato cire yadda tsakaninsu da jami'an 'yan sanda. Za ka ga an zalunci mutum amma yana tsoron ya kai ofishin 'yan sanda saboda tunanin shi zai haɗu da irin gurbin nan na jami'an 'yan sanda da ake samu da yawa daga cikinsu. A ce a kawo kuɗin takarda, kawo kuɗin mai, a za mu je nemo shi. Ya Allah ma in wanda ka kai ƙaran ya fi ka dama dama ko ya fi ka tagomashi, sai ka ga rashi yana neman juyewa da mujiya. A zan so mu ɗaura kan batun hakkin shigar da ƙara ɗin yaya, domin mai kallo da sauraro ya san menene, wace hanyoyi ya kamata, mene ne aka mishi a ofishin 'yan sanda zai zamanto an shiga hakkinsa.
To, na gode Malam Hussaini. Barka dai masu sauraron mu a wannan lokaci. Kamar da muka yi magana a wancan shiri din, mun yi magana akan cewa babu doka da ya ba wa 'yan sanda daman da za su karɓi kuɗi a wurin wanda ya shigar da ƙara a wurinsu. Hakan laifi ne, hakan kamar daidai yake da sun karɓi cin hanci. To abin da ke faruwa shine daga lokacin da suka tambaye ka kuɗi na mayi ko na biro ko dai na me suke kiran shi, daga lokacin sun aikata laifi. Shi tambayan kuɗin a kowace siga ne laifi ne a wurinsu. Daga lokacin shi tambayan kansa laifi ne. Kai kuma idan ka bayar laifi ne. Idan kai shiru baka bayar ba kuma baka je ka yi report ɗinsu ba, shi ma laifi ne. So tambaya ɗin kawai ba wai sai an ya zama ya zo a matakin cin hanci ba, a'a. Duk yadda aka masa kwaskwarima, ko su ce mar mobilization fee, ko su ce mar whatever, kuɗin fayil, duk yadda suka kira shi, wannan laifi ne kuma ya saba wa doka.
ko ma
Gaskiyar magana kenan, saboda hukumar 'yan sanda, kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci, kuma ce take funding nasu, duk activity nasu akwai kuɗin da ake warewa. Su ya kamata a ce sun bi wannan kuɗin, sun kai ƙorafi inda ya kamata a ce ana biyan su wa'annan kuɗaɗen da gwamnati take warewa.
Wato ba hukuma ce ta samar wa gwamnati kuɗin shiga ba.
Ba hukuma ba ne kwata-kwata na samar wa wannan kuɗin, ai ba wurin gwamnati yake zuwa ba dama kwata-kwata. Wannan kuɗin kuɗi ne wanda suke sa aljihun za su ce maka ba su da fayil, ba su da kaza, ba su da kaza da sauransu. So wannan daidai yake da laifi kamar na tambayan cin hanci, wanda kuma laifi ne a ƙarƙashin sashi na 10 na Corrupt Practices and Other Related Offences Act 2000. So laifi ne kamar ka tambayi cin hanci ne a wurin wanda ka shigar da ƙara, wanda zai shigar da ƙara a wurinka, kuma hukuncinsa ya kai kusan shekara 7.
Wanda za a yanke shi.
Wanda za a yanke shi, wanda ya nemi ya wannan abu. So kai kuma a matsayinka na ɗan ƙasa, idan har ya nemi ka bashi wannan kuɗi ɗin, idan kai shiru, to ka aikata laifi nan ma a ƙarƙashin sashi na 23 na wannan doka ɗin, Corrupt Practices and Other Related Offences Act 2000.
Har yanzu.
So ka aikata laifi, kai ma kuma hukuncinka ya kai kusan shekara 2 ko sama da haka idan kai shiru ma ba ka yi reporting nashi ga hukumar da za su hukunta shi akan tambayan ka kuɗin nan da yi ba.
In kai shiru. To me ya kamata
Now idan ka ɗauki kuɗin ka bashi har yanzu, ka ƙara aikata wani laifi kai ma.
Kuma ko da ba a son ka ka ba da kuɗi.
Ko da ba a son ka ba, ka aikata laifi kai din nan ma. Idan ya karɓa, still shi ma ya aikata wani laifi a ƙarƙashin sashi 9 na wannan doka ɗin. So kaga mun samu laifi guda huɗu kenan. Tambaya ɗin laifi ne, shiru ka ƙi reporting an tambaya laifi ne, karɓan laifi ne, bayarwan laifi ne.
Laifi ne.
So abin da ya kamata a yi a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, mai kuma so a kawo gyara ko kuma ci gaba a ƙasa, idan ka kai ƙara suka ce ka kawo kuɗin fefa ko kuɗin biro ko kuɗin mai, abin da ya kamata ka yi shine za ka kai ƙara ga hukumar da take yaƙi da cin hanci.
Kamar EFCC ko
Kamar ICPC, su suka fi dacewa ka kai wannan abun ƙara. Na farko kenan. Na biyu, za ka iya kai ƙara a cikin hukumar 'yan sanda ɗin, suna da internal mechanism da za ka kai ƙara. Za ka iya kai ƙara wurin commissioner of police, za ka iya rubuta complaint, za ka kuma iya kai ƙara wajen complaint response unit na police, wanda kowane police command headquarters suna da shi. Eh, za ka yi addressing to the officer in charge of the wannan unit din, then sai ka copy wa commissioner of police. Idan wannan ya gagara duka a ɓangaren da ya shafi police kuma, za ka iya kawo Police Complaint Commission, musamman Police Service Commission, sorry, musamman idan wanda kake korafi akan shi din senior officer ne wanda ya wuce daga ASP ya sama. So yana da kyau kai Police Complaint Commission ne. Now abin da ke faruwa shine mafi yawan lokuta zaka ga mutane ba su ɗauki abun a matsayin wani abu ba. Idan yau ka kai complain aka ce sai ka kawo kuɗin kaza, gobe ma idan baka yi korafi ba, gobe ma abin da zai faru kenan, jibi ma, har wata ran abun ya zo ya same ka, watakila baka da kuɗin da zaka biya a maka abun. So kaga ya zama da kaman saya kake yi kenan, bai da bambanci da saya da sayarwa. An cutar da kai, laifi ne, kuma hukuma ne ta kirkire su, doka ne kirkiri wannan hukuma saboda wannan aikin, kuma ake biyan su da kuɗin komi, amma kuma sun zo sun tambayi kuɗi a wurinka. So idan ka ƙi kaiwan, kai kanka ka cutar da kanka, ka ci amanar ƙasa, ka cutar da ƙasarka. Now abin da za ka duba yadda ya za a yi kai complaint din, kana zuwa misali DPO ko ɗan sandan da yake kan kanta ya ce maka to za ka kawo kuɗin kaza, kuɗin kaza. A matsayinka na ɗan ƙasa na gari, in dai kana so ka amsa sunan ɗan ƙasa na gari, ka dubi sunan shi da yake kan kafaɗarsa da PSN number nashi, ka rubuta complaint akan shi kawai wurin wa'annan hukumomin da muka ambata. Ka rubuta complaint akan cewa ka kawo ƙara lokaci kaza a wuri kaza, ka faɗi sunan wannan division din ko station din, idan ma police headquarters ne, sunan office din, ka faɗi sunan officer din da ka gani a jikin uniform ɗinsa da PSN number nashi, sannan kuma da lokaci da yadda aka yi ya tambayi wannan kuɗin a wurinka, ka tura wa ICPC. So in ka tura, in ina kyautata zaton cewa za a ɗau mataki a kai. Idan wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, to police za su samu wa kansu mafita, za su bar ɓuya a bayan cewa su suna bincike ne ko kuma za su karɓi wani mobilization fee, suna karɓan kuɗi ba akan ka'ida ba a wurin mutane, wanda shi ma laifi ne babba da ya kamata a ce an gurfanar da su a gaban kotu.
Barista, sau
Wanda ya shigar da ƙara ma, kuɗin da za a sayi mai ko kuma a ce za a sayi fefa da biro, shi ma babu shi a matsayin doka, balle kuɗin beli. Kuɗin beli shi wannan cin hanci ne kai tsaye, haramtaccen kuɗi ne, cin amana ne. Sannan in ka dube shi kuma logically, kuɗin beli kamar kuɗin ransom ne ai. Wannan tsarin bai da bambanci da kidnapping.
Kuma
Kun riƙe mutum ko akan laifi ko ba akan laifi ba, kun ce sai kun ba shi kuɗi kafin ku sake shi.
Sai an ba da kuɗi a sake.
The same thing kidnappers abun da suke yi kenan dama. Za ga har ciniki ake a police stations da kuma divisions, nan ma ana ciniki. A kawo kaza, ka ga ana cinikin mutum kamar akuya. Za ka sayi yancinka sai ka biya kuɗi kafin a kuma yanayin laifinka, yanayin girman laifin, yanayin girman ka kai a society, yanayin kuɗin da za su yi demanding a wurinka.
da za a
Wannan ba ƙaramin ci ba yake kawo ba, ya canja tsarin police, ya zubar wa police mutunci. Wani lokaci ma idan ka dubi munin abun, in ka dubi munin abun sosai, bayan ka ci amanar ƙasa kai a matsayinka na ɗan sanda da kai alkawari cewa za ka yi aikinka akan ƙa'ida, bayan ka ci amanar ƙasa, ka zo ka ci amanar aikinka, aikin ɗan sanda, Ka zubar wa aikin ɗan sanda mutunci gaba ɗaya, saboda duk wanda ya baka kuɗi ba zai ƙara ganin ka da mutunci ba. Ka ci haram, ka ciyar da iyalanka da haram watakila, sannan kuma ka kawo ci baya a harkan gudanar da harkan shari'a ko kuma adalci na ƙasa gaba ɗaya, ma'ana in the administration of justice gaba ɗaya ka kawo ci baya a abun. So idan ka duba naka abun ma ya fi muni sosai, saboda wanda yake kidnapping watakila illegal yake abun, kai kuma ka ɓuya ne a Yawa, ka ɓuya a rigar gwamnati ne kake irin wannan abubuwa.
Gwamnati ta yarda da kai. An baka amana.
Yes, wannan abun ci baya ne sosai, kuma ya kamata a ce mutane sun tsaya a kai, sun bi wa'annan hanyoyi kan wanda na faɗa a baya. Ka ɗauki number mutumin ka kai complain akan shi. Idan wancan ya kai, wancan ya kai, wancan ya kai, babu za a fara ɗaukan mataki akan abu. To, a wannan kenan.
Na'am, to mu duba batun tafiye-tafiye akan manyan titunan ƙasar nan. Babu jami'in ɗan sanda, ba jami'in soja, ba jami'an civil defense, babu jami'an Road safety, kusan duk VIO, ga sunan dai masu kalan uniform daban-daban daban-daban akan titi. Wasu ma ba za ka taɓa ganin uniform ɗin ba sai ka kama manyan titunan ƙasar nan. Amma za ka ga duk inda ka je, soja zai karbi na goro, jami'in ɗan sanda zai karbi na goro, duk dai civil defense, waye duka. Wannan na daga cikin tsarin doka ko kuma?
Wannan ai fashi da makami ne kai tsaye, bai da ma'anan da ya wuce fashi da makami, duk yadda zaka fassara shi, saboda zaka bayar ne don tsoro.
Na ga Jami'an gwamnati ne.
Jami'an gwamnati ne, amma nasu ma har yana so ya fi na 'yan fashi da makamin muni, duk yadda zaka fassara shi. Kana jin tsoro, mutum ne ga bindiga an sa shi a wurin saboda ya kare lafiyanka ne da properties naka da dukiyanka, ya tabbatar da cewa wani abu bai same ka a bakin hanya ba, amma shi yake cutar da kai. Wannan ma laifi ne, kuma zaka iya bin the same Matakai.
Matakai.